Jama'a masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Daga Masarautunmu. Shirin Daga Masarautunmu shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu mashahuran mutane, jagorori kuma iyaye a cikin al'umma. Inda a daidai wannan lokaci ni Baffa Kabara nake jagoranta akalar shirin. To ranka ya daɗe, jama'a masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
Assalamu alaikum. Sunana Ahmad Magaji, wakilin dagacin Jogana da ke gundumar Jogana.
Na'am. Da jama'a masu kallo da sauraro za su so su ji ya aka samu shi wannan wakilci. Dama an gada ne ko kuma cancanta ce ta sa aka ɗauko ka aka baka ita wannan wakilci na wannan gari?
Gaskiya ne, shi duk abin da kaga Allah ya ma ɗan adam daidai ne, kuma akwai sila ko akwai dalili. Ni dai wakili ne kamar da na gaya maka na dagaci. Akwai mahaifinmu Muhammad Sani Yakub wanda Allah ya masa rasuwa a shekara ta 2015 kenan, watan 4. Daga nan kuma akwai babban yayanmu wanda yake Alhaji Bashir Muhammad Sani, wanda shi aka naɗa a wannan shekara 2015 a matsayin sabon dagacin Jogana. To saboda yanayi na ayyuka daban-daban da suke tasowa, tun da shi ba mazauni ba ne a nan kusa, da uzurka ne na aiki da daban zan iya cewa, wanda ya bani wannan dama bisa sahalewar sauran al'umma da 'yan uwa da abokan arziki akan riƙe wannan aiki da in dafa masa a matsayinsa na dagaci ne kuma a matsayin na wakilinsa.
Wane hanyoyi kake bi domin gudanar da tallafa masa a cikin shi wannan wakilci na?
To hanyoyin da nake bi, dama ni gidanmu ne. Kamar yadda nake faɗa, a gidan aka haife ni. Iyayenmu da kakanninmu duk su ne suka taso da wannan sarauta. Saboda haka ga dole ina da wani ɗan ilimi ko ya yake a wajen koyar mu'amala ko kuma gudanar da mulki irin na gargajiya.
Tunda kuna ganin yadda za a kawo ƙara gidan yadda za a kawo matsala ta aure da ke rigingimun cikin gari dai haka.
Muna gani. Da yadda za a yi maslaha warware, da yadda za a cimma nasara. To wannan su muke bi, ko yadda muka yi daga wajen iyayenmu da kakanninmu, shi wannan da makanan muke samun ilimin mu ma ta yadda muke tafiyantar da mutane tun daga wancan shekaru da nake maka magana, wajen shekara 11 kenan zuwa yau muke gudanar da wannan ayyuka.
Za mu so mu ji wani irin nasarori kuka samu a matsayinka na wakilin dagaci a wannan gari.
Nasarori, a na so a ce akwai abokanan aiki a kusa, musamman masu unguwanni, waɗanda su ne abokanan aiki na.
Kana nufin masu unguwanni suna baka gudunmawa wajen gurin samar da zaman lafiya da walwalar al'umma a cikin wannan gari.
Suna bani gudunmawa jin daɗi, walwala al'umma da kuma tafiyatar da abu cikin nasara. Saboda farko dai zan fara musu godiya gaskiya. Sannan nasarorin da muka samu, mukan iya samun ƙalubale daban-daban wanda da muna a hankali a hankali aka samu su, amma Allah ya yarda daga wannan lokacin da muke tafiya akan sabogin nan akwai abubuwa da yawa wanda yake na nasarori ne. Akwai abubuwan da idan ya faru za a ce maƙoci da maƙoci zai tafi kotu je ƙaran mutum, ko ya tafi ofishin 'yan sanda, ko ya tafi ofishin bijilanti ce zai je kai ƙorafi. To amma saboda yanayin rawar da muke takawa, muna duba tun gaba wannan case ne wanda yake na wanda ya shafi criminal case ko abubuwa ba. Muka kore a gida ma in ga civil case ne za mu iya shiga.
A gida ma za A matsayin ku na iyaye jagorori al'umma.
Doka ta ba mu dama. Yawwa, mu iya shiga mu warware, mun san ba mu shiga hurumin da ba namu ba, to mukan iya tattaro su mu zaunar da su ta hanyar mai unguwa, mu musu maslaha kuma a cimma nasara.
To idan kuma ba a samu wannan maslaha ba, ya kuke yi?
Eh, a'a, ai kamar da idan ba mu samu nasara ba akan irin wannan abu, mukan iya sanar da musamman dagaci cewa ga abin da yake faruwa tun daga matakin unguwa kaza ya kawo min, na tattauna kaza, ya kasa cimma abin da yake so, amma ni ma na yi iya ƙoƙarin mu da shi, amma na ga abin nan yayi abu nan.
Shi kuma dagaci sai ya ɗau abin ya gaba.
Yawwa, akwai wani abu da zaka ba mu shawara ne akan abun nan yadda za mu daɗa shigar abun ko babu? Idan akwai, zai ce to ku bi layi kaza, ku bi layi kaza, in Allah ya da mu bi. Idan kuma shi ma abin kansa ya zo zai taɓa mai girma hakimi, ya ce to ga abin da ya faru, ga abin da ya wakana, na zauna da kaza amma bai ba, amma na gabatar da wannan koke gurinka, kai ma ka tattauna ga me ya kamata akan wannan damuwa. Duk da
Ta haka kuke samun nasarorin da kuke daƙile duk irin wannan ƙalubale.
in Allah ya da, in Allah ya da haka muke.
To wani abu ka taɓa gudanarwa wanda ya burge ka a matsayinka na wakilin dagacin wannan garin? Kamar misali wani kes ɗin da ake ana ta rigima, kana ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wanne ka taɓa yi wanda aka samu matsala wanda za ka kwatanta wa masu kallo da sauraro kuma a tabbatar da cewar aikin da kake yi na wakilcin dagacin mai gari ya tabbata?
To haka ne, akwai abin da zan iya cewa kamar misali idan muka ɗauka akwai abubuwa da ake gudanarwa a cikin al'umma, program daban-daban.
Musamman kamar abin da ya danganci allurar shan inna, polio kenan. To aba ce wacce mun riga mun san gwamnati da masarauta tana ba da gudunmawa daidai gwargwado akan a ga a cimma nasara akan wani abu. So akwai al'ummar da kakan samu su zo da irin wannan bijirewar cewar ba su yadda ba, ko saboda wani dalili, ko saboda wani belief akan wani abu can daban. To amma Allah da ikonsa ina ganin akwai irin waɗannan da na sassamu wajen ba ɗaya ba biyu ba, wanda daga na je ƙofar gidan insha Allah akwai kima, akwai daraja tsakanina da wannan magidanta. House house house.
Duba da kana zaune da mutane Lafiya.
lafiya. Sannan ina da wannan record ɗin wa'annan mutane da suke ba dalili na sun ba da gudunmawa kuma sun ce sun saki jikinsa a yi musu in Allah yadda ba su da damuwa. Kuma har yau ana yi musu wannan allurar rigakafi ba tare da
To masha Allah. To masu kallon mu za su so su ji, a matsayinka na wakilin dagaci a wannan gari, wani ƙalubale ka taɓa haɗuwa da shi wanda ya ɗan tsaya maka, ko kuma za ka iya ɗan kwatantawa a cikin wannan shiri na?
Shi ƙalubale ka ga ɗan adam ko kuma mai jagora ba yadda baya zo masa. Kuma musamman duk inda aka ce jagora ne kai, har kullum baka fita sai dai abin da Allah ya kawai. To ƙalubale dama baya wuce duk ƙoƙarin da kake akan wani abu wanda shi kuma mabiyi ko talaka wanda shi kuma hankalinsa ba zai kai ga kan wannan abu ba, sai ya ɗauko wani abu wanda ba ma ka san shi ba ko ba ka da alaƙa da shi ya zo jingina maka shi. Sakamakon me? Sakamakon kawai idonsa ya rufe, kawai kai ne shugaba, to saboda haka daɗi ne ya sami, daɗi ne ya sami, kawai kai ne.
Kawai domin ƙiyayya.
Domin ba za mu ce ƙiyayya ba, tunda mutanenmu ne suna son mu gaskiya, mu mun sani.
To ai kuma an ce ƙalubale, maybe kana maganar wani zai iya ɗauko wani abu ya danganta maka.
Eh, ai danganta, idan danganta misali ai ba kamar ƙazafi ba zan ce. Kunga misali idan kamar yadda na gaya maka, akwai yanzu misali kamar yadda na baka misali da wannan idan ake rigakafin da ake. Yanzu wani misali ka same shi kai magana da shi ka ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, wani ma sai ya fuskanci ai kana da interest ne akan wannan abu, saboda haka shi ba zai ma yadda ba. Kamar yadda na gaya ma da mu da lillahi wa rasulihi ne ban samu wani damuwa ba gaskiya, saboda na san matsaloli da yawa akan rigakafin nan wanda na san shiga ta cikin su an samu ci gaba, zan ce 100% ba gaskiya.
To wace irin gudunmawa kuke samu daga gwamnatin jihar Kano ko kuma ƙaramar hukuma a wannan gari?
Eh, gaskiya ne muna samun gudunmawa daidai gwargwado.
Kamar wanne da wanne?
Kamar idan muka ɗauka daga ɓangaren ita masarauta, kamar daga shi mai girma hakimi zannan Kano kenan, Alhaji Abdulkadir Balarabe, mutum ne mai son ci gaba gaskiya. Musamman a wannan gunduma tamu. Yana ƙoƙarin duk abin da zai kawo ci gaba yakan tuntuɓe mu ya ji ya za a yi, ko dare ko rana ko safiya ko a waya ne ce ya gano kaza, ko kuma a ƙofa abu take a ba shawara akan abin da za a kawo ci gaba.
To daga ɓangaren ƙaramar hukuma?
Ɓangaren ƙaramar hukuma ita ma da lawar su tana yin nata daidai gwargwado. Ko ba ka ba kan ɗan adam dai ba a cewa kai masa maganin matsalarsa 100%. Amma dai ƙaramar hukuma gaskiya tana yin nata daidai gwargwado. Tun ga kamar idan ka duba nan akwai masallacin Juma'a wanda yake sabo ne aka yi shi kuma local government ce ta gina shi. Kaga ci gaba ne. Sannan ga wata makaranta nan kana gani, ita ma makaranta ce wacce local government ce ita ma ta samar da ita. To da ɗan sauran irin sololi da abubuwa wanda duk aiki ne wanda local government ce ita dai ta samar da su a wannan gari namu. Ka gani wannan za mu ce shi ma na abun ayaba ne gaskiya.
To menene saƙonka ga kansa mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi a matsayinka na wakilin dagaci a wannan gari?
To ai saƙona ga mai martaba sarki sai dai in fatan alheri. Da kuma Allah ya sa yadda ya hau mulkin nan lafiya, Allah ya sa ya rabu da mulkin nan lafiya. Wannan shine adalcin da yake kwatantawa akan al'amuransa na yau da kullum. Mun riga mun sani. Zan kuma tabbatar ma ni na san mai martaba sarki Muhammadu Sanusi mai adalci ne gaskiya. Bai da zalunci ba. Kuma in aka yi maka zai ƙoƙarin duk rashin gatanka sai ya tsaya ya kwato ma yancin.
Wato ya shiga cikin al'amarin ya kwatan Ko da ba ka da gata.
maka. Ka yi nasara in Allah ya.
Ko da yanda abubuwa suke taɓarɓarewa, in ina ganin kamar ni ina da wani muƙami, wannan talaka ne kawai zan iya bi ta kansa, ko kuma a'a ina da wata hanya na sa ta hanyar nan a ci mata mutunci, ko kuma a mai wani abu makamancin
Sarki baya haka gaskiya. Iya ƙoƙarin ya kamanta. Ina ƙoƙarin mara gata ya nema masa gatansa. Ya nuna maka mai gata ne kai. To wannan muke fatan inda ya shiga wannan aiki lafiya, Ubangiji Allah ya raba shi da wannan aiki lafiya.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, kun ji tattaunawar mu da mai girma wakilin dagacin Jogana, inda ya bayyana irin abubuwan da suke gudana a cikin shi wannan gari na Jogana.